Su waɗannan kwamishinoni guda biyar, akwai motocin gwamnati da suke a hannunsu wanda an buƙace su a ta laluma su dawo da waɗannan motoci, amma sun yi kunnen uwar shegu da wannan kira da aka musu.
To, Kwamar Sa'idu Yahaya, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. A daidai wannan lokaci ga wani operation ko in ce wani na musamman da kuka fita don karɓo wasu motoci da kuke zargin tsofaffin kwamishinonin da suka yi murabus sun yi awon gaba da su. Za a yi wa masu sauraro ƙarin haske da kuma irin adadin kayayyakin da kuka karɓo a hannunsu.
Tabbas akwai kwamishinoni guda biyar wanda suka ajiye ayyukansu a 'yan kwanakin nan. Akwai, kamar yadda aka sani, akwai motoci da akan ba ma kwamishinoni da sauran jami'an gwamnati wanda domin su gudanar da harkokin ayyukansu. So su waɗannan kwamishinoni guda biyar, akwai motocin gwamnati da suke a hannunsu wanda an buƙace su a ta laluma su dawo da waɗannan motoci, amma sun yi kunnen uwar shegu da wannan kira da aka musu. To haka ya sa muka samu dama muka bi ƙa'idojin da ya kamata mu bi, muka samu kotu ta sahale mana domin mu je mu duba mu gani in mun ga waɗannan motocin mu ɗauko su. So mun je gidajensu, mun samu wasu daga cikinsu, mun samu waɗannan motoci, wasunsu kuma daga ciki dama akwai bayanan da muke samu na cewa watakila sun sai da waɗannan motoci, sun sai waɗansu domin su hau. So mun ɗauko irin waɗannan motocin daga ciki wanda bincike zai zo ya warware mu gani cewa da gasken ne sun sayar da waɗancan motocin ko kuma yaya abin yake.
To zuwa yanzu kamar motoci nawa ka iya ƙwatowa?
A yanzu mun samu a cikin dukkaninsu mun karɓo motoci guda biyar. A kowanne gidan kwamishina mun samu mota guda guda ɗaya. Biyu daga cikinsu motocin da muke neman ne su ɗin muka samu muka dawo da su. Uku daga cikinsu kuma wasu motoci ne waɗanda ba waɗancan ba, irin wanda muke tunanin ko an sai da waɗancan ne an zo an sai waɗannan tare da su.
Su waɗannan da kuka samu waɗanda ba su kuke nema ba, ko akwai wani mataki da za ku ɗauka a kansu?
To yanzu bincike ne zai nuna cewa a waɗannan motocin an sai da waɗancan ne an sai waɗannan, ko kuma in waɗancan ɗin sun fito ne. To za dai mu ga, bincike ne dai zai nuna. Yanzu za mu gudanar da bincike a kai.
Wai a baya kun nemi su kawo motocin ne suka ƙi sannan kuka gudanar da wannan aiki?
Eh, kafin ma mu fara tunanin zuwa mu abun nan, dukkaninsu daga ciki sai da muka aika musu da wasiƙu na cewa da Allah su dawo da wannan motoci. Kafin nan ma kuma ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano shi ma ya tura musu da takardar cewa da Allah su dawo da wannan motoci. So duk ƙa'idoji, duk hanyoyin da ya kamata a bi na su dawo da waɗannan motoci an riga an bi kafin mu kai ga wannan mataki.